Kusan a kullum 'yan Najeriya suna fuskantar hauhawar farashin kayayyaki. A kwanakin baya farashin tumatir ya yi tashin gwauron zabo a kasuwanni. Bayan watanni kaɗan kuma albasa ta tsefe kai. Ana cikin jimamin tashin farashin albasar ne sai ga citta ta zabura. Ko waɗanne dalilai ne suka sa farashin cittar ta yi irin wannan tashin? Yaushe ake sa ran saukar shi? Waɗannan da ma wasu tambayoyin shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci zai yi ƙoƙarin amsawa. A gida citta na taka muhimmiyar rawa wajen sarrafa abinci da ababen sha da sauransu. A ɓangare ɗaya kuma ana amfani da citta a kamfanoni wajen sarrafa wasu kayayyaki da ake fitarwa kasuwanni.
Gaskiya a yanda jinja ta yi tsada dai kam a wannan zamanin, yanayin nan dai kam sai dai mu ce Alhamdulillahi, tun da dama shi bawa a koyaushe ana so ya kasance mai gode ma Allah. Amma tsakani da Allah dai kam tsadan jinja ya taɓa kasuwancinmu ba ɗan kaɗan ba. Duba da yanda ni kaga ina sana'an ginger juice ɗin nan, ina yin jinja ina saidawa. To yanda jinjan nan ta yi tsada gaskiya ni ma kwana biyu dai kam na ɗan haƙura da abun. Saboda za ka yi abu saboda ka ci ka samu riba ne, amma ka ga ma babu riban kai ka je ka siya kayan haɗi da tsada tuntun shi uwa uba jinjan. Ka je ka siye shi da tsada, ka zo ka sai sauran kayayyakin da kake buƙata na haɗawan, sai ka ga gaba ɗaya to in ka tashi ma sawa yaya za ka sa ma mutane har su siya? Shi yasa kawai na haƙura, na ce in Allah ya sa muna da rabo a wannan kasuwanci, in Allah ya sa ya ɗan sauka, kaga sai a ci gaba. Amma gaskiya wallahi abun ba daɗi.
Alal haƙiƙa tashin gwauron zabon da citta yake a koyaushe gaskiya yana tsorata ni, saboda idan aka lura citta ta riga ta zama jagora a kowane irin abubuwa, ba ga girki ba, ba ga kayan lemu ba, ba ga kayan ƙwalam da maƙulashe ba. Musamman mu masu irin sana'o'in da dole za mu yi amfani da citta, to dole abin zai riƙa ba mu tsoro, kuma kullum muna fargabar mu tambayi nawa ne kuɗin citta. Kamar a jiya na ga wata vendor ta yi posting cewa citta buhu ya koma 700,000. To ina bawa zai sa kansa? Nawa kake kashewa wurin yin sana'anka? Cittan nawa zaka siya don ka gyara sana'anka? To a gaskiya wannan yana sa muna samun ƙalubale, kuma yana sa muna samun koma baya a cikin sana'o'in mu. Saboda mene? Kuɗin da za mu siya cittan ma ya ninninka a yadda muke siya a baya. Idan kace zaka ƙara wa abunda kake siyarwa kuɗi, to shima matsala ne. Mutane za su ganin ga yanayin da ake ciki, ga kuma ƙarin kuɗin da kake yi. To a gaskiya wannan batun citta yana ci mana tuwo a ƙwarya.
Kafin wannan lokaci gaskiya harkan shayi da nake yi a kasuwa, gaskiya wato muna amfani da jinja. Jinja, citta kenan, yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda muke haɗawa, sinadarai wanda muke haɗawa a cikin kayan shayinmu, kuma yana ƙara mana, za ga yana sa ma abin armashi da annashuwa. Mutane, mukan samu mutane da yawa sukan zo su siya a kasuwa. Ana shan shayinmu sosai kuma ana abin nan. Amma yanzu sai ya kasance abin tsakani da Allah ya yi tsada, tsada sosai fiye da yadda kake tunani. Da in muka da kuɗin mu ƙalilan, kuɗin 100, 200 za mu iya zuba, mu zuba shi a cikin tukunyan shayin mu, kuma ko ina za ka ji shi ya wadata, kuma kwastomomin mu haka suke buƙatan shi. Amma yanzu a haka ko da na 1,000 na sa ba zai isa ba. Sannan kuma kwastomomin a kulli yaumin su ma complain suke, duk da cewa kowa ya fahimci halin da ake ciki, su ma sun fahimta. So tsakani da Allah yanayin da jinja yayi tsada yanzu a haka kasuwa, abin nan ba magana. Muna fatan dai Allah ya sa dai gwamnati su waiwaye abin dai su ɗan kawo mana sauƙin al'amarin, saboda yanzu a haka duk mutumin da yake rayuwa a Najeriya sai dai kawai haƙuri. Tsakani da Allah da talaka dai zai ɗan samu abin da zai ɗan duk abu wanda ya kasance abu na masarufi yana zama mai da sauƙi. Amma yanzu a haka gaskiya abubuwa sun yi mai tsada wanda kowa dai sai dai kawai haƙuri. Tsakani da Allah inda a ce gwamnati za su taimaka su duba mana su kawo mana sauƙin lamarin nan.
Wasu 'yan Najeriya kenan suke bayyana yadda tashin farashin citta ya shafi rayuwarsu. Ko me yasa farashin citta ya yi tashin gwauron zabo a kasuwanni? Mun ziyarci kasuwar Wuse da ke tsakiyar birnin Abuja, inda muka tambayi wasu daga cikin masu siyar da ita.
Eh, abin da ya kawo tsadar jinja a shekarun baya, kamar shekara ɗaya baya da ta wuce, jinja ta yi ciwo lokacin da ake shuka ta. So ciwon da jinja ta yi a wannan lokacin da ake jinja ta, ake noma ta, shine ya kawo ta kasance babu ita. To kuma a wannan lokacin sai kamfanoni daga ƙasashen waje, mutane 'yan kasuwa daga ƙasashen waje Da da ba su shigowa, amma sai suka fahimci cittan Najeriya tana da yaji, tana da abin da ake buƙata sosai fiye da ta ko'ina a Afirka. To shine sai suka riƙa shigowa suna sayanta, wanda babu ita ɗin 'yar kaɗan ɗin sai suka riƙa sayanta da tsada, shi ya sanya jinja ta yi wahala.
To yanzu na ga kaman yadda gashi nan a teburin naka jinjan ba su da yawa sosai. Kamar yanzu nawa ne kake kasa jinja ɗin nan, nawa ne farashin shi? Ga na kwano na gani kuma ga waɗansu a gefe inda ka tattara su. Yaya farashin shi yake?
Eh, a da citta farashin ta ƙwara ɗaya haka ba za ta wuce ₦50, ₦20, ₦100 ba, amma yanzu ƙwaya ɗaya muna sai da ita ₦500. Wannan robai da muka kasa muna saida ta 2,000 saboda tana mis da ɓalle-ɓalle da sauransu. Saboda yanzu cittai ta yi tsadar da bata taɓa yin irin ta ba.
Na ga ƙwaya ɗaya ɗin nan da kake magana, a da nawa ne farashin ita ƙwaya ɗaya da kace kana sayarwa 500 yanzu?
A da farashin ƙwaya ɗaya na citta baya wuce ₦20, ₦50, in ta yi tsadar duniya ta kai ₦100, amma yanzu 500 ne.
To yanzu za mu iya cewa a nan ne kawai, duba ka san garin Abuja yana ɗaya daga cikin garuruwa da suka fi tsadar kayayyakin abinci idan aka kwatanta da waɗansu sassa na arewaci ko kuma kudancin ƙasar nan. Yanzu za a iya cewa Abuja ne kawai wannan farashin ya tashin nan gwauron zaben nan, koko har da waɗansu wuraren da idan muka kwatanta kila daga Kaduna inda ake noma ta?
A'a, ba a nan ba ne ya yi tsada. Asali ma a nan ɗin tana ma da sauƙi akan wasu yankuna ko a Kaduna. Saboda yanzu mu idan muka taka muka je Kaduna, muka je ko Marabar Walije inda take babbar depot na citta, kana iya zuwa ba za ka samu ko da buhu ɗaya ba. Saboda mutanen da ke zuwa daga wani guri suna ma ba da deposit, suna jiran a kawo musu cittai su saya. Ai a can ɗin ce da ta yi tsadai. Tsadar ta yawa, dilolin ba mu iya zuwa, in muka je ma ba mu samuwa, sai waɗanda suka samu in suka zo da ita mu ma a hannunsu muke saye. Shi ne ya kawo wannan tsadar, ba wai a iya Abuja ba ne kawai, ko ina ne.
To yaya abokan cinikayyanka suke ji idan suka zo za su siya, duba da yanayin yadda ta yi tsada kuma gashi babu ita a kasuwa, yaya suke ji idan suka zo siya?
Ka san ita citta ba wai abinci ba ne na gama garin abinci. Citta abinci ne wanda yake magani. Wani zai iya yin zoɓo da ita, wani kuma magani ne za a turo shi dole sai ya haɗa da citta. So kaga mutum in ya zo ya san tana tsada, bai da wani complain a kai, tunda ya riga san tana tsada zai iya sayan ta kawai ya je ya amfani da ita ya tahi. Shi ne.
Waɗansu suna ganin cewa ƙila saboda yanzu babu ita a kasuwa shi yasa ku kuka ƙara mata farashi a nan wurin, ƙila a nan gaba idan ta zo ta yawaita farashin zai sauko. Shin yaya kuke kallon wannan batun? Ana zargin cewa ko 'yan kasuwan da kuke sayar da ita a kasuwa ku ne kuke ƙara farashin.
Gaskiya ba haka ba ne ba. Ai duk abin da ya hau ba kamar sauran kayayyakin kamfani ba ne ba. Ita citta noma ta ake yi. Abubuwan da ake nomawa suna hawa suna sauka. Dole lokacin da aka, in kana son ka ga sauƙin kaya to ka zo kasuwa ka gan shi da yawa. Idan ni na kasa da tsada, wancan ya kasa ya hini sauƙi, to za a tsallake ni a tafi wajen wanda yake da sauƙi. Ni ma hakan zai tilasta min dole in sauke kayana. So citta za ta zo dole ne za ta sauka.
To yanzu ya zuwa wani lokaci muke sa ran za mu ga cewa farashinta ya sauka a kasuwa?
To kaga dai yanzu maganar da ake yanzu muna sayan buhun citta ₦350,000.
A da nawa take?
A da muna sayan ta ₦50,000, 70,000, in ta yi tsada 100,000. To amma yanzu muna sayan buhun ɗanye citta 350,000. Ita kuma busassar citta 700,000. A shekaran jiya ana saida ta 600,000, amma tsakanin jiya da yau ta ƙara 100,000 ta kai 700,000.
Me yasa ta ƙara kuɗi tsakanin shekaran jiya zuwa yau daga 600,000 ta ƙara ta kai 700?
Eh, abin da ya sanya ta ƙara kuɗi saboda yanzu ba a yanka ta. Ai citta ɗanya ce ake yankawa sai a shanya ta, sai ta tamuƙe ta koma abin nan. To ana neman ɗanyen ma ba sai ka tsaya ka wahala ka yanka ta, ka shanya ta, ta bushe sannan ka saida ba. Sannan kuma buhu biyu na ɗanya zai maka buhu ɗaya na busassa. To kaga ba sai ka tsaya ka yi wahalar yankawa ba, in kana da buhu biyu za ka saida zai yi maka kuɗin waccan wadda kai mata wahala, ka biya kuɗin yanka, ka shanya ta, ka biya masu shanyawa, ka kwashe ka abin ga. To shine ya kawo dalilin da ya sanya ita ma wacce ɗin take ɗagawa.
To yanzu yaushe muke sa ran mu ga cewa farashinta ya sauko?
Eh, in sha ma Allahu citta daga nan zuwa irin tsakiyar damuna, domin ita ana noma ta ne Mafi yawa da damuna ta fi zuwa da yawa. So idan daga nan zuwa cikin damuna, citta za ta sauka sosai, za ta samu.
'Yan kasuwa masu sayar da citta kenan. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, nan gaba kaɗan za ku ji tattaunawar da muka yi da shugabar masu nomar citta ta ƙasa don jin menene mafarin wannan lamari. A dakace mu. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan dalilan da suka sa farashin citta ya yi tashin gwauron zabo a kasuwa. Masu iya magana kan ce sanin asali shi ya sa kare cin alli. Don haka, bari mu koma gona don ganin irin yabanya da citta take yi a baya-bayan nan da tasirin hakan akan farashinta a kasuwa. Ga ambasada Dr. Florence Edward, shugabar ƙungiyar manoma citta ta ƙasa.
Why is ginger scarce? Ginger is scarce because of the fungi disease that took place, that almost 90% of farmers lost their crop, their product. And after that, there wasn't any intervention to bring Nigerian ginger, which we are the spices, we have the spiciest ginger in the world.
Ni ina ganin dalilin da ya sa citta ta yi karanci ba zai rasa nasaba da irin yadda aka samu annobar ƙwarin da ke lalata ta ba, ta inda kusan kashi 90 na manomanta sun yi babbar asara. Bayan haka kuma, duk da cewar muna da citta mai kyau, sannan kuma mu ne na uku da na huɗu a duniya ta fannin nomar citta. Ni a matsayina na shugabar masu nomar citta, ina ganin citta ta yi tsada ne a yanzu saboda annobar ƙwarin da aka samu, sannan gwamnati bata kawo ɗauki kan lamarin kamar yadda ya kamata ba. Kaso 90 na manoma citta a shekarar 2023 da suka yi nomanta sun yi babbar asara. Ita kuma citta ana samun irinta ne daga abin da aka noma. Shekarar da ta gabata babu wadataccen irinta. Wannan shekarar kuma manoman ba su yi asara sosai ba ne. Su ne waɗanda suka shuka ta, shi ya sa ta yi tsada sosai. Ni kaina na buƙaci cittar. Da na kira na tambaya a kasuwa ko nawa ne buhun citta, sai suka ce da safe 220,000. Abin da muka saba sayanta a 4,000 ko 6,000 a baya. Da yamma kuma da na shirya zan aika kuɗin, sai aka ce min ma ta kai naira 250,000. Wannan fa kuɗin ɗanyar ma kenan, ba wai busasshiyar ba. Sai na ji tsoro na tambayi nawa ne kuɗin busasshiyar, la'akari da kuɗin ɗanyar da na ji. Babbar damuwa ta ma a yanzu shine da yawa daga cikin manoma sun dawo daga noman citta, sun koma noman dankalin Turawa, wasu kuma masara. Kuma ka san Allah ya albarkace mu, cittar mu ta Kaduna ita ce tafi kowace citta kyau a faɗin duniya. Ya kamata dukkanmu mu damu sosai saboda halin da cittar mu ta Najeriya take shiga a yanzu. Na ji mutane da yawa suna cewa cittar ta yi tsada ne saboda cewa ana fitar da ita ƙasashen waje. A'a, ko ɗaya, wannan maganar ba gaskiya ba ce. Domin kuwa idan manoma ba sa nomanta, ta ina ake samun har ma a fitar da ita wajen? Kawai dai da yawa daga manomanta ba su noma ta ba ne. Batun maganar cewa gwamnati tana kawo ɗauki akan batun citta. Ka gani, ai ɓangaren da bana son ka je kenan. Ko ma me jiha ko gwamnati ta ce akan batun, bana son na ji, kuma bana son na sani, ka daina haɗa ni da lamuran gwamnati. Ba mu san lokacin da farashin citta za ta iya saukowa ƙasa ba. Wannan abu ne da ba zan iya sani ba. Allah ne kaɗai masani. Mu dai manoma citta fatanmu samuwar wadataccen irin citta a kan lamarin. Shekarar da ta gabata mun yi ƙoƙarin tara iri ta yadda za mu wadata manoma da shi a wannan shekarar. Don haka duk abubuwan da gwamnati ta ce tana yi kan lamarin, a matsayinmu na ƙungiya ba mu sani ba. Tunda har zuwa yanzu babu wanda aka kira daga cikinmu aka baiwa manomanmu kowane irin tallafi. Kan batun ko za mu iya noma ta a wannan shekaran, eh to, mu dai a matsayinmu na ƙungiyar manoma citta ta ƙasa, muna yin iyakar ƙoƙarinmu don ganin mun sake dawo da martabar noman citta. A jihar mu ta Kaduna, jihar da ke noman cittar, muna ƙoƙarinmu iyakar iyawarmu. Ba zan ce wannan shekarar ba ko shekara mai zuwa, amma dai abin da na sani, matuƙar ba a wadata manomanmu da irin citta ba, to da sauran tafiya. Kuma ina fatan irin cittar da ya kasance na nan ƙasarmu Najeriya, ba wai a wata ƙasar ta daban ba.
Being the hub of Nigerian ginger.
We are trying as much as we could. I don't know how it's going to be. I don't know whether this year, whether next year. But all I know is that if seeds are not given to farmers, ginger seeds, and moreover, let it be Nigeria ginger. Let it not be outside ginger that anybody go and import and start giving to our farmers.
Ambasada Dr. Florence Edward, shugabar ƙungiyar manoma citta ta ƙasa kenan. Kamar yadda aka sani, ba don amfanin gida kaɗai ake noma citta ba, ana kuma fitar da ita zuwa wasu ƙasashe. Ko yaya wannan matsala ta tsadar citta za ta iya shafar tattalin arzikin ɗaiɗaikun mutane da ma al'umma gaba ɗaya? Dr. Abdullahi Isa malami ne a sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Kashere a jihar Gombe.
Wato shi tashin farashi na citta a kasuwar Najeriya ya samo asali ne daga yanayin yadda mutane ke daɗa wayewa da sanin amfaninsa ga lafiyar ɗan adam, da kuma bayan haka da farashi wanda ake samu a ƙasashen waje da ake fita da shi. Kuma har ila yau akwai yawan jama'a a Najeriya suna ƙaruwa, kuma dalilai na yin noman cittar, ana samun naƙasu a wajen noman cittar, musamman ɓangaren da aka fi samun cittar ma a kudancin Kaduna. Kwanakin nan an samu matsaloli na 'yan bindiga da yawan faɗace-faɗace na addini da ƙabilanci. Kuma bayan nan har yanzu ana samun matsaloli na canjin yanayi, duk suna shafar samar da wannan citta. Saboda haka idan aka samu naƙasu wajen samar da shi, to dole farashinsa zai haura. Kuma fitar da ake yi da citta na wajen Najeriya yanzu yana daɗa ƙaruwa, saboda haka na cikin gida zai daɗa yin tsada. Wayannan dalilai suna daga cikin abin da ya shafi farashin citta a cikin Najeriya. Wato akwai wasu abubuwa kamar haka: duk shekara idan aka samu annoba ta faɗa ma wata haja ta gona, to sai ka ga duka-duka waɗanda suke wannan ɓangaren sai su ƙi noma ta saboda asarar da aka yi, ko kuma suna tsoron kar wannan annobar ta sake dawowa a shekara da za ta biyo. Saboda haka ake samun matsala a wannan. Na biyu, idan aka noma wani abu na kayan gona a shekara, sai ya zamanto farashin wannan abin ya faɗi saboda yawan nomar da aka yi, to shekara ma baɗi sai ka ga ba a noma ba. To duk irin wayannan suna shafan farashi a cikin kayan gona da kayan noma a cikin ƙasa. Saboda haka dole mutane su yi la'akari su zamanto masu jajircewa akan aiki da sana'a. Da yawa a harkar noma da abubuwa na cinikayya da sana'o'i a ƙasa, wato su talakawa tasirinsu akan canjin abun ƙalilan ne. Su dai sun gada daga iyaye da kakanni kuma haka suke yi. To a bunƙasa a inganta, to sai gwamnati ta shigo ciki gaskiya alal haƙiƙa. Amma su manoma suna iya yin ɗan nasu gudumawa na adashe, su tara kuɗaɗe don su ƙara bunƙasa nomansu, ko su sayi taki mai sauƙi daga kamfani a maimakon 'yan kasuwa su kawo musu. A kullum gwamnati uwa ce. Duk lokacin da ake wani abu, akasarin nomanmu har yanzu dai abu ne wanda mutane ne kawai suke tunani da kansu, suke ganin watakila in suka shuka abu a wani yanki na ƙasa yana tsirowa. Saboda haka kawai sun gada da iyaye da kakanni suke nomawa. To tasirin a ga canje-canje na zamani da tun daga wato safiya ta ƙasa, wato soil conservation da kuma utilization, to sau da yawa bai cika tasiri a cikin ƙasashenmu ba. Ballantana kuma a zo ga amfani da na'urori da kayan zamani na noma. To dole irin waɗannan abun sai sun shigo. Sannan kuma sai an samar da ƙwararrun masana na wato malaman gona, extension workers, su shigo su gyaggyara yanda ake noman nan. Kuma a samar da yanayi da gona da filaye na gwamnati wanda za a iya yin nomar cittan nan duk shekara, ko a yi shi sau biyu sau uku a cikin shekara. Sannan kuma a bunƙasa irin da muke da shi na cittar a Najeriya.
Ya zamanto ɓangarorin Najeriya kusan ko'ina ana iya noma ta, domin a yanzu tsakiyar Kaduna, kusan kudancin Kaduna, ita ce take da mafi yawan inda ake noma cittan nan a Najeriya. Saboda haka kaga kenan ana buƙatar a samu wajaje da yalwa na yin wannan nomar. Kuma gwamnati ta taimaka ma manoman da kayan aiki da iri da kuɗaɗe da kuma ƙwarewa. Bayan da ilimi kuma su zamanto mutane waɗanda idan an kawo canji suna iya karɓa, su zamanto masu in an ba su bashi su yi amfani da shi, ba su yi wasa da shi ba, su zamanto dai mutane masu natsuwa da kuma yin aiki da hankali. A Najeriya tana samun farashi da kuɗaɗe da yawa a kan citta da dangogin abubuwa wanda ba na ɓangaren man fetur ba. Idan za mu ɗauki shekaru kamar 5, 6 baya, za mu ga in muna lura da abin da ake kira balance of trade na Najeriya, abin da ke kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasashen duniya, za mu ga kusan abin da ake kira non-oil sector, ɓangaren da ba na man fetur ba, musamman noma ɗin da dangogin kayan noma irin su citta ɗin da su riɗi da sauran man kaɗai da sauransu dai haka. Su suke ba da kuɗi mai yawa wa gwamnatin ƙasar, wanda har suna nema fa su rinƙa taye da man fetur ɗin a cikin Najeriya yanzu. Saboda haka ana samun dukiya da wannan waje wanda suke fitar da shi ƙasashen waje, kuma gwamnati tana karɓan haraji kafin a fitar da shi. Saboda haka ana iya bunƙasa shi kuma a fi haka, domin kusan Najeriya nan Allah mana dausayi na dukkan ɓangarorin Najeriya. Saboda haka za a iya noma ta a cikin arewa da kudu, amma ya kamata mu yi nazari mai kyau kuma kafin a yi wannan.
Dr. Abdullahi Isa, malami a sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Kashere a jihar Gombe. Yanzu kuma lokaci ne da zan miƙa ko hannun editan jaridar Aminiya Sagir Kano Sale don jin irin labaran da jaridar ke ɗauke da su a wannan makon.
To madalla, a wannan mako ma jaridar Aminiya ta fito kuma ga labaran da take ɗauke da su. A manyan labaranmu, kamar babban labarinmu da za a iya karanta shi a shafi na 2 zuwa abin da ya yi sawwaƙa, ya mai da hankali ne akan harkar kasuwancin shanu da ake yi daga yankin arewacin Najeriya zuwa kudanci. Taken labarin: kasuwancin shanu daga arewa zuwa kudu ya ragu da kaso 50 cikin 100. A ƙarƙashin wannan labari za a ji dalili da wato makiyaya daga Najeriya ke ƙaura zuwa ƙasashen Kamaru da gabashin Afirka, da kuma yadda 'yan kasuwa suka bayyana yadda harkar su ke ta samun koma baya, da yadda dokokin kiwo a Najeriya suka raba kan 'yan ƙasar, da kuma hanyoyin da ake ganin ma'aikatar kiwo da aka ƙirƙiro da ita za ta magance wannan matsala. To a shafinmu na nishaɗi kuma wannan karan mun tattauna ne da Mamuda Tantiri, inda ya yi bayani kan abubuwa da dama, ciki har da yadda yake bayyana cewa aikin bayar da umarni a fim yana buƙatar fasaha da kuma natsuwa. To sai ɓangaren wato labarun al'ajabi, inda a wannan sai labaran al'ajabi inda muke da labarin wani wanda ya yi wa ɗansa ƙwacen budurwa kuma ya aure ta. Akwai kuma labarin wani wanda wato yake ƙoƙarin burge budurwarsa a gaban zaki da nuna jarumta, a ƙarshe dai zakokin suka yi ajalinsa. To da dai wasu labarai kamar ƙasashen waje, muna da labari kan wato sulhu ko yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi tsakanin ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da ƙasar Isra'ila. Abin da ke ƙunshe cikin wato yarjejeniyar da kuma matakan da za a bi wajen aiwatar da wannan yarjejeniya, wanda a iya cewa ita ce ta farko cikakkiya da aka samu tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba. To kuma daga cikin labaran muna da labarin wato CP Hauwa Ibrahim, wadda ita ce bakanuwa ta farko da ta zama kwamishinan 'yan sanda a Najeriya a tarihi. To sai kuma labari ko akan masarautar Biu, wato abubuwan ban sha'awa game da masarautar wadda ita ce cibiyar ƙabilar Babur. To kuma muna da wasu labaran, sai a nemi jaridar ta wannan mako domin samun ƙarin bayani, ko kuma a garzaya shafinmu na aminiya.ng, shafinmu na intanet kenan, ko a social media a neme mu a @aminiyatrust, A Facebook da Instagram da Twitter, wato X kenan, da YouTube da kuma TikTok.
An gaida editan jaridar Aminiya Sagir Kano Sale. To da haka muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla, a tuntuɓe masu 08105573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.